Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kika ce, ni sunana Umar Isa Ahmad, kuma haifaffen garin Rugu-Rugu a ƙaramar hukumar Tudun Wada a jihar Kano. Cikin ikon Allah, a harkokin siyasa mun shige su tun kafin mu san me ake nufi da siyasa. Tun muna yi na irin motar gwangwani, muna mimicking 'yan siyasa da abubuwan da suke yi, mu ma muna yin irin waɗannan. Tun daga nan na fara picking interest akan harkokin siyasa. Kuma bayan nan mun shiga tsarin siyasar makaranta lokacin da muna jami'a. Mun yi takara mun ci, mun yi takara mun faɗi, wanda yake dama ƙa'ida ce ta rayuwar siyasa, akwai wannan a ciki. Kafin na kammala jami'a, al'ummar yankina suka kirawo ni da cewar in zo in tsaya musu takarar kansila, wanda na amsa wannan gayyata, na shiga takara a mazaɓata ta Shuwaki a ƙaramar hukumar Tudun Wada. A wannan mazaɓa akwai akwatunan zaɓe guda 18. A akwatunan nan 18, a lokacin da na shiga wannan takara, na ci zaɓe a akwati 17. Ta 18 ita ce aka samu akasi a kanta, aka farfasa ta. Ba zan iya cewa na ci ba, ba zan iya cewa ban ci ba. To amma cikin ikon Allah, saboda muna cikin jam'iyya ta adawa, jam'iyyar PDP a wannan lokaci 2007, muna tare da jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A lokacin Malam Ibrahim Shekarau shine gwamnan jihar Kano, a hannunsa aka yi zaɓe. Wannan nasara tawa aka ɗauke ta aka danƙa ta a hannun abokin hamayyata, wanda ba za mu iya cewa ma ya ci akwati guda ɗaya ba. Wannan ya sa aka rantsar da shi, ya shiga ofis, ya yi mulki na tsawon shekara 3. Daga wannan lokaci ni na tafi na kama aiki na koyarwa a makarantar sakandare, da sannan na gama digiri na, na gama sabis. Bayan wannan muka shiga dai muna dama a harkokin siyasa. 2011 shine lokacin da muka zo aka yi Kwankwaso dawo dawo, kuma aka yi nasara, ya samu kujerar gwamnan jihar Kano karo na biyu. Daga wannan lokaci al'ummata dai suka ƙara cewa sun ji sun gani, ba su da wani ɗan takarar kansila a wannan mazaɓa face ni. Haka na zo aka kuma yi tisawa, muka shiga yaƙin neman zaɓe, muka ci zaɓenmu 100% ba hamayya. Na zama kansila, ina wakiltar al'ummata. Ana cikin wannan tafiya sai aka samu rikicin siyasa ya ɓalle tsakanin jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje. A lokacin yana tenuwarsa ta farko a gwamnan jihar Kano shi Ganduje. Daga nan na ga cewar ni ba zan iya barin jagora na ba, saboda na gamsu da programs ɗinsa da policy ɗinsa da yadda yake jin ƙan al'umma, yadda siyasa take da manufa. Shekara ta 2 a kujerar kansila, na rubuta da hannuna na ajiye, na dawo ne biyayya ga tsarin jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A lokacin babban abokin rigimarmu shine wakilin Tudun Wada da Doguwa, Alhassan Ado Doguwa. Wannan ta sa muka ajiye tsarin, muka biyo tsarin Rabiu Kwankwaso wanda muke kai har gobe. Babu shakka lokacin da na bar wannan tsari, na ji daɗin siyasa ƙwarai da gaske, domin na yi ta a freedom, kuma na yi ta a yanayin da ina da muryar da zan magana. Ba na jin tsoron komai, ba na jin tsoron kowa, domin ina tare da al'ummata. Above all, na gamsu da rigimar da nake yi tana da dalili, domin yaƙi muke a kan zalunci, yaƙi muke a kan rashin tarbiyya da muka samu daga wakilin Tudun Wada da Doguwa. Mun gamsu cewar bai cancanci ya zama wakilin al'umma ba. Wannan ta sa muka haƙura da tsarin, muka zo muka kama yaƙi ba dare ba rana. Daga wannan lokaci na tafi ma na samu koyarwa a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil as a lecturer. Bayan nan ina jami'a aka dawo siyasar 2019.
Muka zo muka ƙara ɗora daga inda muka tsaya da ɗan takararmu na majalisar jiha tarayya, Air Commodore Salisu Yusha'u Soja. Muka duk abin da za mu iya yi ba dare ba rana. Abin dai da ya faru ya faru, ba mu fasa ba, muka ƙara ɗora sanwa har zuwa 2023, wanda dukkanin ku shaidu ne, duk Najeriya kowa ya san me ya faru a ƙaramar hukumar Tudun Wada a zaɓen 2023 na kisan kiyashi da ƙone mutane da ƙone dukiyoyin al'umma, da shi wannan bawan Allah wakilin Tudun Wada da Doguwa, zargi ya ƙarfi a kansa cewar shi ne ya jagoranci aikata wannan abu. To daga nan bayan an gama zaɓuɓɓuka, mun ci gwamnan Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna zaɓaɓɓe. Daga ƙaramar hukumar Tudun Wada aka gamsu cewar bari a bani wannan damar ta riƙon matsayin shugabancin ƙaramar hukumar Tudun Wada domin mu riƙe amana ta al'umma ko mu riƙe tsarin da muke kai na Kwankwasiyya. Wannan shine a taƙaice tarihi na ta fuskar siyasa da kuma irin gwagwarmayar da muka yi, kuma har gobe ba a fasa ba. Na'am.
Tun zaman ka shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada, ko ya ka samu ƙaramar hukumar, wani irin ayyukan ci gaba ka samar tun zaman ka shugaban Tudun Wada a lokacin da kake fama da rashin ayyukan yi da rashin tsaro, kowane ƙoƙari kuke yi na magance su?
To alhamdulillahi, shi rashin tsaro a Tudun Wada mun gaje shi, kuma babban abin da ya jawo wannan rashin tsaron yana da alaƙa da gurɓacewar siyasa a hannun wancan ɗan majalisar tarayya da muke magana, Doguwa. Kowa ya sani yadda yake gudanar da siyasarsa, babu tsafta, babu mutunci, babu tausayi. In fact, kamar ba al'umma ake jagoranta ba. So wannan ya haifar da matsaloli na tsaro da yawa. An gurɓata tunani da hankalin yaranmu matasa, sun koma yin abin da ba shi ne ya dace ba a rayuwarsu. Ya zama na babu control. Sannan su kuma shugabannin irinsa ba su damu ba, kallo suke yi ma wannan abun shine burgewa a gurinsu. An waye gari a Tudun Wada da Doguwa, idan ka saru abokin adawarsa, to tukwicinka shine ai maka kyautar babur. Saboda haka ka kai ka kare mai mutunci kenan, ka kai ka yi abin da ya kamata ka yi, wannan ka cancanci a ɗau dukiya a baka. Da ƙaramar hukuma komai a lalace, an sai da kadarorin gwamnati, an sai da gonaki, an sai da fulotai, an sai da gidajen ma'aikata, an sai da komai. Wasu kuma sun mallaka wa kansu. Ko da muka zo, kafin ma a je ko'ina, na je na zama na council, muka yi taking resolution cewar dukkan wani allocation mun yi suspending ɗinsa. Kaya na al'umma ne, kadarar Tudun Wada ta 'yan Tudun Wada ce, ba ta individual ba ce. Kuma idan ma akwai wani individual da yake kallon ya isa ya mallaki wannan guri, to public interest ya yi overriding individual interest. Wannan ya ba mu dama muka ga cewar akwai buƙatar mu suspending duk wani allocation domin komai ya dawo hannun gwamnati. Zuwa yanzu, in dai wannan gona ce ko fuloti ko wani abu mallakar gwamnati, to ina nan a matsayin mallakar gwamnati a yanzu. Bayan nan mun zo mun tarar da shi wannan Doguwa da nake magana a kansa, shekaru aƙalla 8 zuwa 10 da suka wuce, ya gina wasu asibitoci, healthcare, primary healthcare facilities guda takwas. An yi abandoning ɗinsu, an gama gini, ga gini a tsaye amma ba amfanin komai. Ya koma headquarter siyasarsa, ya koma gurin da ake ɓoye 'yan iskan gari, ya koma hideout, ya koma gurin da ake criminal activities, gurin caca, gurin komai ka iya kiran ana yin a wannan gurin. Muka zo muka samu wannan yanayin, al'ummar da suke a wannan yankuna suka zo suka koka mana cin hankali. Yau ka ji an kama ragon wance, yau ka ji an kama tinkiyar wane, yau ka ji an doke wane a unguwanni irin waɗannan guraren. Muka ga muna da haƙƙi, muna da haƙƙi mu ɗauki matakin da ya dace a lokacin da ya dace. Wannan ta sa muka yi kwamiti na gaggawa je bincika mana yanayin da asibitocin suke ciki.
Wasu guraren za ka ga iska ta ɓare kwano, wani an cire ƙofa an tafi da ita, wani an cire window an tafi da shi, wani an yi kaza haka. Sannan ga hotunansa na shaidar cewar kamar ma ya mai da gurin hedikwatar jam'iyya. Muka ga ba za mu lamunci wannan ba. Da rahoto aka kawo mana, rahoton conditions ɗin da yanayin gurin yake, muka ga cewar to, the best thing shine mu zo al'umma su fara amfanar wannan abu tunda kayan su ne. Muka yi raising kuɗi, muka je muka siyo magunguna, muka siyo gadaje, muka siyo kayan aiki, kayan gwaje-gwaje na likitoci. Sannan muka yi recruiting 'yan casual, likitoci 'yan casual maza da mata a waɗannan asibitoci. Muka je muka buɗe wannan guri, muka gyara shi, muka buɗe shi, muka zuba magunguna, muka kai likitocin nan. Aƙalla kowace rana a samu mutum 100 sun yi attending wannan guri, an duba lafiyarsu, magani kuma kyauta. Yau in kika je wannan guri, aƙalla an yi achieving abu biyu. Na farko, security ɗin gurin ya yi improving, domin ba wannan barazanar, ba wannan tashin hankalin, ba wannan zaman ɗarɗar ɗin. Sannan kuma an matso musu da kula da lafiya a matakin farko kusa da su. Idan akwai mai ciki ko mai haihuwa, kafin a garzaya a ce General Hospital Tudun Wada, komai ya iya faruwa. Amma yanzu ana antenatal care a gurin, ana karɓa haihuwa a gurin, ana yin duk abin da ya kamata, basic abubuwa. Wannan to idan daga wannan lokacin zuwa, daga zamana kantoma zuwa yanzu, wannan abin kaɗai na yi, to ni ya ishe ni in ba da labarin na yi kantoma kuma na yi abin da ya kamata in yi. Bayan wannan, kamar yadda na faɗa, the major abu shine security na life and properties. Baƙi da aka kawo mana, 'yan daba waɗanda suka zo suka sassari mutane 'yan garin Tudun Wada, suka kashe na kashewa, suka raunata na raunatawa, suka ɗebi kayan mutane. To an tona asirin al'umma ƙaramar hukumar Tudun Wada ne ta hanyar kawo baƙo mai mugun hali, ya san halin da muke ciki, ya ga arzikin da yake a Tudun Wada. Wannan ta sa jifa-jifa za ka ga waɗannan mutanen suna iya dawowa su zo su yi ta'annati su koma. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka dami al'ummarmu a yanzu. An zo an yi mana tsirara, an gan mu, an ga arzikinmu. Saboda haka ko da yaushe ka iya jin yau an shiga gidan wani, gobe an shiga gidan wancan, jibi an shiga gidan. Kuma in aka kama ɗaya biyu, za a waye gari irin mutanen ne da suka aka ɗebo a wancan lokacin a baya suka zo suka yi mana wannan ta'asar, har yanzu suke dawowa, suke ci gaba da talauta mu, suke ci gaba da cin zarafin al'umma. Wannan ta sa muka kirawo dukka stakeholders na gari, 'yan kasuwa ne, hakimai ne, dagatai ne, masu unguwanni. Muka yi town hall meeting, muka yi brainstorming, muka gano meye matsalar mu ta fuskar tsaro da security agencies duka. Muka fahimci cewar to babban matsalar ita ce baƙin nan dai su ne suke dawo mana lokaci bayan lokaci. Ya zami? Muka tattauna, muka yi shawara, muka ce to mu localizing security conditions ɗinmu, mu fito mu dinga ƙoƙari muna haɗuwa da jami'an tsaro masu kayan sarki, muna sacrificing mu ma muna fitowa muna haɗuwa da su, muna zagaye unguwanninmu kullum dare. Wannan ta sa muka zo muka buɗe gidauniya, local government ta shiga ciki, attajirai suka shiga ciki, da kowane irin nau'in mutane suka shiga ciki. Wannan asusun shine jami'an tsaro na sa kai, 'yan ainihin ƙaramar hukumar Tudun waɗanda suke lungu da saƙo, ake saya musu cociloli, a saya musu rigar ruwa, a saya musu duk kayan aikin da suke buƙata. Wannan ta sa wannan matakin da muka ɗauka, alhamdulillahi, zuwa yanzu muna samun ci gaba ta fuskar tsaro. Dole sai ka yi involving duk wani stakeholders. Abu ne wanda yake buƙatar participatory approach, wanda shine abin da muka yi, kuma alhamdulillah muna ƙirga riba sakamakon wannan abin da muka yi. Akwai developmental project waɗanda muka kakkawo. Mun samar da gyare-gyare a masallatan Juma'a guda uku. Mun samar da completion na gyaran Juma'a, masallacin Juma'a a garin Barho, a mahaifa ta Rugu-Rugu, gyaran masallacin Juma'a, complete renovation, gyaran masallacin Juma'a a Yar Mariya. A yanzu haka ana nan Contractors suna site suna aiki na ginin masallatan kamsa salawatu guda 11 a faɗin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Sannan abubuwa da yawa da muke ta bujiro da su, harka abin da ya shafi gyaran boreholes, duk boreholes ɗin da suke ƙaramar hukumar Tudun Wada waɗanda suka tsaya, a yanzu muna nan mun yi nisa wajen repairs da renovation nasu. Muna kai magunguna asibitoci. Kwana-kwanan nan ma mun ba da kwangila an siyo mana magunguna waɗanda za mu raba su asibitocinmu na faɗin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Last week medical doctors guda biyu na ɗauka na facilitating, aka ɗauke su aiki a gwamnatin jihar Kano. Yanzu na sa an yi transfer, an yi musu posting. Ɗauki 'yan casual medical personnel, 'yan casual waɗanda za mu dinga ba su allowances a ƙarshen wata. Aƙalla aƙalla yara sun kai 50 za mu baza su a asibitocinmu da suke faɗin ƙaramar hukumar Tudun Wada, duka don su taimaka wajen kula da lafiyar al'ummarmu. So irin waɗannan abubuwan mu a matakinmu su ne abubuwan da muke kallon a matakin farko ya kamata mu fara setting wannan standard ɗin. Sannan yanzu haka muna gab da miƙawa ɗalibai na School of Nursing appointment letter, letter ta admission. Sannan za mu biya kuɗin makarantarsu har su gama kyauta. Aƙalla za su kai su 20, waɗansu midwifery, waɗansu community nursing, saboda muna da buƙatar su a asibitocinmu gurin karɓar haihuwar nan, musamman yawancinsu mata ne. Gurin karɓar haihuwar nan asibitocinmu, primary health care ɗinmu, muna da buƙatar aƙalla mai stationing mace wacce za ta dinga antenatal care sannan tana karɓar haihuwa. Wannan tunanin ya sa muka ga akwai nemo waɗannan yaran mu kai su makaranta su samo training ɗin da ake buƙata, mu watsa su asibitocin nan don mu zama muna da good care da muke samarwa a ƙasa. Sannan akwai makaranta ta technical college da muka kai ƙaramar hukumar Tudun Wada. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi. Al'ummar Tudun Wada ta nuna buƙatar a je a mata wannan makaranta. Muna turawa mai girma gwamna ya sahale. Yanzu wannan admission ɗin da za a yi na in an dawo SS1, JS1, to da ɗaliban ƙaramar hukumar Tudun Wada za a yi a makarantar da aka yi sabuwa a ƙaramar hukumar Tudun Wada, Government Technical College Tudun Wada. Kuma above all, abin da ya fi komai daɗi a gurina shine da muka je muka roƙa, muka ce to in sun tashi buɗe departments a wannan makarantar, muna roƙa da su buɗe mana department na agricultural mechanization. Dalili shine saboda mu Tudun Wada agrarian society ce, saboda haka noma shine mafi girman al'amari a gurinmu. In aka buɗe agricultural mechanization department, to yaranmu za su samu training tun daga farko, ta yadda idan suka gama ko iya wannan secondary school ɗin suka gama, to za su iya samun dogaro akan wannan tunanin. Shi a ɓangaren noman again mun kalli cewar akwai buƙatar wayar da kan al'ummarmu manoma da suke a ƙasa, smallholders farmers, suna buƙatar ka wayar musu da kai akan sabbin dabarun noma, sabbin iruruwa da suka zo, sabbin chemical da suka zo na zamani, yadda ake amfani da su, ya ake yi, ya ake yi, duk abubuwa. Wannan ta sa yanzu haka shirye-shiryen mu ya nisa, za mu ɗauki extension workers aƙalla kowane garin dagaci a ce mun ɗauki extension worker guda ɗaya wanda zai zo on temporary basis ya dinga wayar da kan al'umma, mu kuma muna biyan shi allowances a ƙarshen wata. Wannan zai taimaka idan an samu sabbin dabaru daga gurin malaman kimiyya na jami'o'i, sun fito da sabbin iruruwa masu zuwa da wuri ko masu waɗanda za su zama climate friendly, to su kuma su ɗauko wannan dabarar su zo su yi wa manoman bayani, wani lokacin ma su je su yi a aikace. Mun yi collaborating da malaman jami'a 'yan ƙaramar hukumar Tudun Wada waɗanda suke a wannan ɓangare, waɗanda suke samar da sabbin iri, agronomist. Duk sabon irin da ya zo yanzu za su yi maza su zo mana da shi, mu kuma bai waɗannan extension workers su yi downscaling, su je su sanar da manomanmu ga halin da ake ciki. In akwai wani matsala, su za su ɗauko su dawo ma da waɗannan scientists ɗin, su kuma su bibiyi wannan matsalar. So wannan duka effort ne yadda za mu zo mai boosting agriculture ɗinmu, ta yadda matasanmu za su samu aikin yi, ta yadda mata za su samu sana'o'i ƙanana waɗanda suke da alaƙa da Agribusiness, a dinga samun value chain addition.
Ƙaramar hukumar ku ta Tudun Wada na fama da matsalar ambaliyar ruwa kamar garin na Ta'ala. Kowane taimako ƙaramar hukumar ku take yi? Wane irin nasarori ka samu tun zaman ka shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada?
To, alhamdulillah, farkon damuna wannan shekarar ta zo da ruwan sama mai yawa mu a yankinmu na ƙaramar hukumar Tudun Wada. Dama dai natural a faɗin jihar Kano, lokacin da aka fara ruwa ya zo da ƙarfi wanda watakila za ku gani a social media ko a kafafen yaɗa labarai har gada ta Yaryasa ta karye sakamakon mamakon ruwan sama da aka samu. Haka ta ɓangaren na Ta'ala, haka ta ɓangaren yankin da na fito Rugu-Rugu da sauran gurare irin waɗannan. Lokacin da aka samu wannan matsala, so abin da za mu iya yi a wannan lokaci shine mu sanar da hukuma. Mun rubuta mun turo wa Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, ƙarshen adalin kwamishinan mu, Deputy Governor Comrade Aminu Abdulsalam. An tura mana jami'an da suke da alhakin zuwa su bibiyi abin da yake faruwa, 'yan SEMA. Mun kai su, sun ga irin tausaya mutane, an kalli irin asarar da al'umma suka yi, an jajanta wa mutane. Mun gayyato 'yan NEMA, su ma sun zo, National Emergency Management sun zo, su ma sun gani, sun ɗauki duk irin information da suke buƙata, sun ɗauki sunayen waɗanda abin ya shafa, waɗanda suka yi asara, sun ɗauki gonaki da aka samu lalacewar amfanin gona, sun ɗauki duk abin da ya kamata. Mu kuma mun yi duk abin da ya kamata wanda muke yake daga ɓangaren mu, mun tura Kano SEMA da kuma NEMA Abuja domin a nemo wa al'umma tallafi na wannan hali da suka shiga. Kuma zuwa yanzu na yi imani ayyukansu ya yi nisa wajen tabbatar da samun wannan tallafi, a zo a rage wa al'umma raɗaɗi na halin da suka tsinci kansu sakamakon ambaliyar ruwa. Sannan kuma mun ɗauki gabarar wayar da kan al'umma don su dinga kiyayewa. A kowace shekara ana samun irin wannan, so kada mu dinga mantawa da irin wannan tashin hankalin da muke shiga. A dinga kiyayewa ta yarda idan abin ya zo zai zo mana da sauƙi. A ɗauki matakai irin na kula da tsaftar muhalli, yashe magudanun ruwa da irin waɗannan abubuwan zai taimaka wajen idan an kuma samun yanayi na ruwan sama mai yawa, to ambaliya za ta zama mai sauƙi ba kamar inda muke gani ba a yanzu.
Kowane irin tarihi Honorable yake son bari wanda al'ummar Tudun Wada za su dinga tunawa da shi?
To, alhamdulillahi, mu tarihin da muke so mu bari ko zuwa yanzu za mu iya cewa mun bar tarihin da ba za a manta da zuwanmu ba matsayinmu na shugabannin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Ban taɓa sanin a tarihin Tudun Wada, ban taɓa ji ba lokacin da za a ce an ɗauki nauyin karatun lafiya na School of Nursing na ɗaliban ƙaramar hukumar Tudun Wada, a biya maka kuɗin makaranta ka cokan, ni ban taɓa ji ba. To wannan tarihin Allah da za mu bar shi. Ban taɓa ji ba wani shugaban ƙaramar hukuma ya kawo appointment letter ta medical doctors mazauna ƙaramar hukumar Tudun Wada, kuma an yi musu posting asibitin ƙaramar hukumar Tudun Wada, ban taɓa ji ba. Mu mun kafa wannan tarihi. Ban taɓa ji ba an yi yunƙuri ma na kawo makarantar kimiyya da fasaha a ƙaramar hukumar Tudun Wada. Zuwa yanzu mu mun kafa wannan tarihi. Babban tarihi da muke so mu bari shine muna so mu waye gari sanadinmu, in Allah ya yarda, an waye gari matasanmu sun waye, sun daina rigingimu a junansu whatsoever. An samu wayewa, an samu nutsuwa, mun samu tsaro tabbatacce a ƙaramar hukumar Tudun Wada. Mu waye gari ko da kana da bambancin jam'iyya da wani, to ya zamana kuma kuna da yanayin da za ku yi mu'amala. In ya so kowa ya je yi jam'iyyarsa iya fahimtarsa. Balle mun yi imani wannan matakan da muke ɗauka, to matakai ne waɗanda na tabbata waɗanda suke cin moriyar lalacewar tarbiyyar matasa ta fuskar siyasa ba za su ji daɗin wannan matakan da muke ɗauka ba. Domin kai tsaye wannan matakan da muke ɗauka sun saɓa, za su wayar da kan yara, za su wayar da kan matasa su gane cewar a daina amfani da su, use and dump attitude.
Gashi nan duk yaran da aka yi amfani da su aka haifar da matsalolin, 'yan Tudun Wadar ko maƙotan Tudun Wadar zuwa yanzu ba su da kowace irin alaƙa da waɗancan mutanen da suka sa su wancan abu. Kaga kenan cutar da su suke yi, su kuma su zo su cutar da al'ummanmu. To zuwa yanzu na tabbata matasanmu ba sa rigingimu a junansu, ba sa kowace irin hayaniya a junansu, kuma in Allah yarda a kan wannan matakin za mu ɗora, sai mun kunyata irin waɗancan mutanen da suke ƙoƙarin lalata mana zamantakewar mu don suna cin ribar hakan a siyasarsu.
A ƙarshe, wane fatan alkhairi za ka yi ga mai girma gwamnan jihar Kano da ma 'yan jam'iyyar ta NNPP da al'ummar Tudun Wada da jihar Kano baki ɗaya?
To muna addu'a da fatan mai girma gwamna Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya da shi da mataimakinsa da duk abokan aikinsa. Kuma ina so in tabbatar da al'umma cewar mu gwamna kawo mana wannan technical college kawai. To mu kamar inda kowa yake faɗa, har da wani mai waƙa cewar Abba ka cika gwarzo. An kafa mana tarihi wanda ba za mu manta ba. Allah ya saka da alkhairi. Babban abin da yanzu muke da buƙata shine muna so mu roƙi mai girma gwamna. Akwai babban matsalar mu ta gyaran ruwan garin Tudun Wada. Ruwan famfo a garin Tudun Wada nema yake ya zama tarihi. Mutane sun zo son zuciya ya hana su su yi abin da ya kamata wajen warware matsalar ruwan sha a ƙaramar hukumar Tudun Wada. Muna roƙo mai girma gwamna, duk da mu mun ɗauke shi mun tura wa gwamnati a matsayin buƙatar al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada ce ta farko, cewar a gyara abin da ya shafi ruwan sha na ƙaramar hukumar Tudun Wada zuwa inda zai je cikin mutane, garuruwa da gidaje na ƙaramar hukumar Tudun Wada, musamman hedikwatar ƙaramar hukumar Tudun Wada, Tudun Wada Tsohon Garuwa da Tudun Wada Sabon Garuwa. Wannan ina daga cikin priority needs na al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada. Ina roƙon gwamna da i duba duba na tausayi kamar yadda ya saba tausaya al'umma, to ya kalli wannan matsalar a matsayin priority na al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada. Sannan muna roƙon gwamna, muna da hanyoyinmu feeder road suke buƙatar a yi musu, saboda Tudun Wada guri ne na noma. Hanyoyin nan kuma sun yi mutuwar da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba a ta kansu kwata-kwata a baya. Muna roƙon gwamna a kalli waɗannan feeder roads namu, a taimake mu, a sahale mana don mu ga cewar mun samar da yanayin da al'umma za su ji daɗin zirsuwanni zuwa garuruwa, ko don bunƙasa tattalin arziki ko don sada zumunci. Akwai guraren da yanayin hanya ya hana zumunci, ya hana auratayya, ya hana abubuwa da yawa. Sannan akwai wata gada tamu tsakanin na Ta'ala da haurin Baburi Dalawa, da haurin Dalawa ɓangaren Gazobi. Wannan gadar da ta tsallaka rafin na Ta'ala, to muna roƙon gwamna a bibiye ta, a kawo mana ɗauki. Da za a samar da wannan gadar, to mutumin da yake Jos, to in ya ga dama ba zai biyo ta kwarin Ɗangora ba, zai to Kano ta can zai yanke. Da ka ɓulla nan shi kenan kawai ka je Kibiya, sai Rano, sai ina, sai Kano. To hanya ce mai matuƙar muhimmanci, amma wannan gadar an fara ta lokacin Shekaru, amma zuwa yanzu kayan aikin ma an kwashe. Muna roƙon gwamna a cikin tausayinsa ya taimake mu, kuma idan aka yi wannan to an karya mana ƙashin bayan duk wani ɗan iska da yake yankin Tudun Wada da Doguwa, kowa shi.
To mun gode, Allah saka da
To ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.